Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Duniyar Mata. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Mata. Shirin da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. Yan uwa mata, ya aka ji da aikace-aikacen gida da shirya yara su tafi makaranta da sauran ayyuka dai? To yau da yake ranar ta zawarawa ce, wancan satin muna ta tattaunawa ne akan yadda za a mu'amalance su. To yau ma za mu ɗora ta inda za mu duba mu ga yadda 'yan uwansu za su mu'amalance su a cikin rayuwa bayan wannan ibtila'in ya same su na zaman zawarci. Muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam, ka ji abin da za mu tattauna yau, sai mu saurara.
Na ji abin da kika faɗa za mu tattauna, kuma wani abu da ya burge ni a cikin gabatarwar, wato kika faɗi shirin a taƙaice. Kin san yana ɗaya daga abin da ba ma ganewa na yadda za mu mu'amalanci zawarawa. Kin gane wannan magana da kika faɗa. Wato 'yan uwa da yawa ba sa gane cewar idan auren mace ya mutu, ibtila'i ne ya same ta. Kin gane, Anty Lami? Mafi yawan lokaci wannan baya kawowa ƙwaƙwalwarsu. Kawai abin da yake kawowa ƙwaƙwalwarsu, ta kaso aure. Ta kaso aure mafi yawa. Sannan na biyu, wayanda suke ganowa kawai suna ganowa iya gata da za su yi mata sun mata. Tunda yadda muka faɗa a gurin mutuwar aure, Anty Lami, akwai wanda 'yan uwan ne za su kaso auren.
Sosai.
'Yan uwan ne za su cika, wallahi ba a isa ba, ba za a wulaƙanta musu 'yar uwa ba, wallahi ana yin sakin.
Sai a dare. Kowa darewa.
Wallahi tallahi da tana dariya yadda muka faɗa za ta fara. Akwai wacce aka taɓa irin wannan ɗin. Kin san, Anty Lami, ba ma a ina za a kai kayan ba, kuɗin da za a kawo mai amalanke ya ɗebi kayan a rasa. Akwai ko wannan da aka taɓa kawo mana ita, yadda ce ta yi uwa ta yi makarɓiya, ba a isa a wulaƙanta ta, tana zuga yarinyar. Yarinyar haihuwar ta 9, duk da ta yi auren wuri, amma in ta kalle ta ce take wai ita ba matar mijin ba ce, ita matar manya ce, saboda fara ce mai ƙira. Yanzu matan manya aure ya mutu, ina jin yanzu shekara 10.
To.
Yaran da ta yar sanda aka yi auren ya mutu suna nan sun shiga secondary.
Kuma har yanzu manyan ba su fito.
Amma da ta zo, ‘yar uwar ta zo ziga ta, ita tana gidan nata mijin fa. Wallahi da auren ya tayi haka ba a isa a yi mata wulaƙanci ba kaza. Suka zo da mota ita aka ebe kayan. Tunda aka ebe kayan ba su yi wata 2 ba da yar da ta ajiye ta a gidanta.
Shikenan.
Aka yi ɓambaran bambaran ba. Sai ta kai inda za ta sa haƙarƙarinta ta kwanta, ta rasa. Inda za ta sa haƙarƙarinta ta kwanta.
Kai.
Tunda mahaifiyarta ta rasu. Ƙanwar mahaifiyar da take riƙe da ita, ita ma irin aurenta ya mutu, ta tafi ta auri wani irin da shekarunta. An ba ta wani bai fi ɗan ɗaki ɗaya da ƙarami ba. To can ta tafi zaman agolanci a gidan ƙanwar babarta, ita kuma tana da 'ya'ya 9.
Wai.
To agola da 'ya'ya 9 a gidan da ita ma wacce kika je yi wa zaman 'yar kara ce, ba ita ta gina gidan ba. A dattijuwa aka aure ta. Kin san da bambanci mata da ba sa lura.
Ƙwarai.
Gidan nan da aka taɓa auren ki tun kina da jajayen sawun ki yadda suke faɗa, har kika zo kika kai shekarun tsufa, mutuncinki a wannan gidan ya fi gidan da kika je kika riska aka aure ki kina shekara 50.
Shekarun tsufa.
Daɗewa a bauta 'yanci. Daɗewa a bauta 'yanci. Kin yi alfarmomi zaman nan a shekara 30 da ake ko 40. To amma ita haka ta end up. To shi ya saka, to su kuma mafi yawan wannan abin da ya fi tibisin sai a ɓangaren da ya fi karkata maza. Iyaye maza ba da 'yan uwa, ai auren ki yana mutuwa 'yar uwa mai albarka, yadda za su ganki ke kawai disaster ce, bala'i ce ki. Ba za su gane bala'i ne ya waɗa wa 'yar uwarsu ba. A'a, 'yar uwar ce bala'in.
Wani lokacin ma'aiki ya zo yi wani abu na rashin kyauta wanda har aka tsayar masa da haddi, an ce ko giya ce ne ya sha. Sai sahabbai suka suna Allah wadai da shi, suna wane kai kaza kaza yadda dai muke. Wallahi sai ma'aiki ya ce musu, ya ce kar ku taimaki shaiɗan akan ɗan uwanku. Ya ce yanzu an jarabe shi yana cikin bala'i ya saɓa wa Allah. Ku kuma yanzu kun zo kuna kuma taimakon shaiɗan a kansa, kuna kuma tsine mare kuma bin shaiɗan kenan. To yana ɗaya daga gaɓar da yadda mai gabatarwa ta faɗa, duk wacce aurenta ya mutu ibtila'i ya waɗa mata. Yadda muka faɗa a tattaunawa da ta gabata, abu ɗayan biyu ne, ko ciwon ta ya zama ƙarami ne in ta san masifa ta same ta, ko ciwon ta ya zama babba ne auren ya mutu ba ma ta gane masifa ta same ta ba. Tana nan tana ai ta samu ‘yanci yanzu za ta yi zaman zawarci. To wannan bayan cika baki ne kuma tana da larurar ƙwaƙwalwa.
Cika baki. Cika baki.
Amma duka mara larurar ƙwaƙwalwa wallahi al'azimu Anty Lami sanda aurenta ya mutu ta san ta shiga masifa. Saboda haka wanda ya shiga masifa, a friend in need is a friend indeed. Wanda ya shiga masifa wani ya taimake shi, to wanda ya taimaki mutum a cikin masifa shine masoyi na gaskiya. Amma lokacin da ‘yarka, ‘yar uwarka, ‘yarki, ‘yar uwarki aurenta zai mutu, amma duk abin da yake tunani shine ko ki tunzura ta, ko ki fusata ta, ko ki la'ubali da rayuwarta, to nan babu ‘yan uwantaka, babu soyayya a ciki. Shi yasa a cikin Suratul Baqara Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ana magana akan saɓani na aure, ya ce wajibi ne duk sanda ‘ya ta rasu, zaman aure ya mutu, zaman nan da za ta yi a gidanku na zaman jira in ba ta zauna a gidan mijinta, ko zaman da za ta yi na zaman jiran wani, wajibi ne, haƙƙi ne a kanku na ku kiyaye mata mutuncinta da addininta da ɗabi'arta. Idan kuna ware awa 1 gurin tarbiyyantar ƙananan yara, ƙannenta da ba su yi aure ba, dole ku ware mata awa 2 ko 3. Saboda ita tunaninta ya jirkita. Ta je wani abu da take sa ran alheri ne ya zama mata sharri. Ƙannenta suna ta Allah Allah su yi aure, kuma kuna ta Allah Allah su yi aure, kuna nuna musu aure shine rayuwar mace. To ita ta je gurin da ake sa ran rayuwa ne, kuma ta gano wani abun ba daidai ba.
Ta dawo.
Anty Lami, hanƙoro muke ta yi kin ɗora tukunya, muna ta jira, muna ta jira, mun baje hanci. Kina sauke abinci kawai sai mu ga ashe maɗaci kika dafa na maganin ciwon ciki da mun cika kofi mun zaci wani special zoɓo ki, kowa yana sha ya ji ashe maganin ba su ne da magani. Ai sai ya fi mana ɗaci da damuwa. In muka koma mu ana ce mana Anty Lami ta iya girki, za mu ce me ta iya girka? Magani ne fa mu da to sai an tabbatar mana cewa no, ku kalli wancan restaurant ɗin ita take musu girki, wancan restaurant ɗin wannan ku da kuka sha a tukunyar Anty Lami wani abu ne na daban, magani ne, ba shi ne girkin nata. To ita ma haka bazawara tana da haƙƙin sai ka tarbiyyanci ƙwaƙwalwarta cewar matsalar da ta samu da mijinta ba shi ne gaskiyar gidan aure ba, ko kuma shi ne ita ce ba ta fahimta ba. Sanda yanzu akwai wacce Hajiya Lamin ke kike gaya mun ko ta ce ita daga yadda ta samu yanzu mazan sun fita daga ranta. Tana ganin kamar harkar mazan gangan ne ma, yaudara ce, rashin gaskiya ne.
Gangan ne ba da gaske suke.
To wannan notion ɗin, wannan shimfiɗa ce da yawansu da kala-kalansu suna iya shiga ƙwaƙwalwar yarinya bazawara. To idan kai da kake da haƙƙi a kanta baka tsaya ka fuskanci ita ta ya ta fahimci aure har ya kai nata ga mutuwa. Kin fahimci Anty Lami? In ka kasa fitar da wannan ta ya ta fahimci aure har ya zama nata ya samu matsala. In ka fahimci wannan, ka ɗora ‘yarka a kan wannan, ka gano ko za ka iya warware mata tunaninta. Sai ka ga in wani auren ya zo ta zauna lafiya. Amma yanzu wata ta je ta samu wani mugun mijin, Anty Lami, ta gane ma kyautatawa ma ba ta biya, ai mazan nan tsinannu ne, sai da kaza sai da kaza, ta ƙudirce a zuciyarta, kuma bata samu duk duniya wanda ya kwance mata wannan tunanin ba. To yanzu in ta aure dubu ya sunansa. Shi yasa za ki ga wata in ta fara auren nan ana sakin ta yi wahala ta zauna. Saboda yadda ta ɗauki namiji wata ta yi man aji mugu ne, Azzalumi ne sai ka wata ta yi masa aji akan ɗan kama karya ne, sai ka zama ke ma tsagera za ki zauna lafiya da miji. To kuma haka za ta je ta yi tsageranci ya karya ta, ta kuma dawowa gida, ta yi rashin kunya ta kuma dawowa gida. Saboda haka dole ne yadda mai gabatarwa ta faɗa, mu dinga kallon yara mata, 'yan uwanmu ne, ƙannenmu ne, yayunmu ne, 'ya'yanmu ne, sanda aurensu ya musu mu san suna cikin wani ibtila'i, jarabawa da masifa wacce take buƙatar abin da Bature yake cewa emotional support. Taimako ba iya na kuɗi ba, taimako na jin damuwa. Da yawa yadda muka faɗi halin da suke shiga, akwai wacce gidansu da ci da sha da wane ne, amma yanzu ta gane mijinta ma da zai dawo ya ce kina ina, me kika ko ba ta da yanzu wanda ya damu da me ta yi, ina take. Idan mun fahimci wannan, za mu fitar da abubuwa kamar guda huɗu ko biyar wanda ya kamata 'yan uwanta su yi mata kafin mu je 'yan waje. Duk abin da wani na waje zai maka, zai miki a matsayin bazawara, zai ma bazawara Anty Lami ko, duk abin da na waje zai mata ko, wallahi idan gidansu suka yi mata sai ya fi mata ciwo. Saboda haka daga ciki abin da za mu yi shine mu saka a ranmu ibtila'i ne ya same ta, counseling take buƙata. Buƙata take a dawo da ita cikin hayyacinta. Da yawan mata in aurensu ya samu matsala, su ma matsala suke samu. Wajibi shine operation na farko, za a iya fushi da ita, za a iya nuna mata kurakuranta in ta yi, amma ta gane har a sannan ana santa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya wata hikima a cikin Alƙur'ani. Bayi ne suka yi sabo Anty Lami, suka ƙetare iyakokin Allah, suka yi abubuwa da yawa ba daidai ba. Da Allah ya tashi yin magana da su, sai ya ce ya ku bayina. Bai kiransu ya ku masu saɓo ba. Saƙo zai ba su, amma bai gaya musu sunansu na gaskiya ba. Ya ku masu saɓo ko ya ku masu kuskure ba. Sai ya ce ya ibadiyal ladina asrafu. Ya ku bayina da kuka ƙetare iyaka. La taqnatu min rahmatillah, to kada ku yanke zato daga rahamar Allah. Lallashi kenan.
Sosai.
Saboda haka duk hukuncin da za ka yi wa 'yarka shine sai kai mata with feeling, ta gane cewar kai babanta ne, kuma masifar da take ciki taka ce. Kada ka nuna mata yadda muke, shine counseling ɗin. Kar ka nuna mata ta je ita ta shafa, kin kaso aurenki Allah ya ƙara. Ni ba ruwana. To kuma
Sai ki san yadda za ki kuma.
Anty Lami, kuma ka zo ka ce kai ne kuma babanta. Ka zo ka ce tana wai zuciyarta kuma za ta samu nutsuwa yan ta gane meye mafita. Mace da hargitsa mace ƙaramin abu ne. Mace fa yanzun nan magana ɗaya biyu sai ta hargitsa ta. To balantana uba ya gaya uwarsa, 'yarsa wannan magana, kowa ya gaya ƙanwarsa. Mai hankali in ya tashi ko faɗa zai wa mace wacce auren ta ya mutu, Anty Lami, gaɓar da yake fara, kin gani yanzu kin je kin jefa mu a masifa. Yanzu duk halin da kika shiga ai muna ciki. Yanzu kin kaso auren nan ko aure ya mutu, kin san a yanayin da muke ciki. Yanzu me kike so mu? Kullum burinmu mu ganki kina farin ciki, mu ganki a gidan mijinki a cikin mutunci. Ai tana jin ka yadda matsalar ta ce. Su Aminu Kano da ake faɗar su har yanzu a tarihin siyasar Kano ko ta Najeriya, me suka yi? Shi ai talaka ne. Haka yake nuna kullum da ƴar tankwarar hularsa da wane ne da wata kwat ɗinsa, shi bai yadda ma ya komai ba. Na wani abu na jin daɗi. Saboda haka sai talaka ya gane eh wannan ɗin fa nawa ne. Shi yasa ma'aiki bai zama mai hamshaƙin mai kuɗi ba. Sai kowa yake jin wannan ɗan ajinmu ne. Duk sanda ka fita daga cikin matsala ka ce za ka yi wa mutane maganinta, wallahi ba su taɓa nutsuwa ba. Shi yasa da aka kawo wannan mulkin da muke ciki na demokuraɗiyya, wai ake cewa wai it's a government of the people, by the people, for the people. Wai gwamnati ce ta mutane wanda mutanen talakawan ne suke yin ta kuma dan kansu suke yi. Wanda ba haka ba ne. Da sun ce elite ɗin, an faɗi gwamnati ce ta elite, mutane da yawa ba su so ta ba. Saboda haka yana ɗaya daga abin da za mu fara shine kwantarwa da yaran tunaninsu. Akwai hanyoyi da yawa da in ka yadda kai babba ne mai tarbiyya da za ka dafa ganda da ruwan sanyi ba ta riɓe ba kuma.
Wani labari da na karanta a social media jiya, wai sai zo wani ya zo sai ga maciji a wuta za ta ƙone shi gaba ɗaya. Sai tausayin rai ya yi sauri ya cire shi. Yana cire shi sai macijin ya cije shi. Yana jin zafi ya wurga shi ya mai da shi wutar.
Wutar.
Sai ya tafi ya je ya ɗauko ƙarfe. Yana ɗauko ƙarfe sai ya zo ya ɗauke macijin daga wuta da ƙarfen. Ya ajiye shi a gefe. Sai wani ya ce, me yasa da ya cije ka, ka ɗauko ƙarfe mun zaci kashe shi za ka yi? Ya ce ai shi cizo da ya shi ne ta'adarsa. A bala'i yake, cizo da ya halinsa kenan.
Halinsa kenan.
Ni kuma halina shine tausayi da taimako. Ya ce halinsa ba zai canja min halina ba. Dole sai mun saka a ranmu mu fahimci wannan cewar halin da wani ya shiga, dan ‘yarka ta je ta yi sakaci ko ta yi wulaƙanci aurenta ya mutu, har yanzu sunanta ‘yarka kuma Allah zai tambaye ka ya ka mu'amalance ta. So da haka dole ka yi ƙoƙarin ɗaukan ƙarfe ka fitar daga ita daga wuta kwatankwacin yadda wancan aka cire wancan macijin.
Wuta.
Saboda zaman natan da wannan ɗin ci gaba ne da kuma jawo maka in ɓacin rai ne wani ɓacin ran. Misali, ta kaso aure kana fushi ai ta kashe aure. Ka ƙi tsaya kai counseling ɗinta ka saita ta ka gano ina ta yi kuskure ka saita kuskuren.
Kuskure ba.
Ta kuma yin wani auren ta kuma maimaita kuskure aka kuma sako ta. In kana gudun an ce ‘yarka ta yi zawarci, yanzu ‘yarka auren ta biyu.
To.
Ka kuma ƙin shiga sama lamarinta ta kuma yin na uku.
Yauwa, in ta kuma yi ta dawo kuma fa. Haka za a yi ta yi.
So da haka dole mu sani mataki na farko da ya kamata ga 'yan uwa shine nuna wa yarinya wannan matsalar da take ciki matsalar mu ce. So da haka duk abin da kuka yi mata ba za ta ji shi akan ƙiyayya ne ko ƙundurawa ne ko rashin tausayi ba ne. Duk lokacin da ka zo ba wa mutum magani ya gane rashin tausayi ne, maganin yana fi masa ciwon zafi. Amma duk lokacin da ka zo za a ɗinke wa mutum ciwo ko za a yi mata CS aka yi wani anesthesia ko menene, to ciwon baya mata raɗaɗi. To dole mu ma sai mun nemi anesthesia mun dinga wa yaranmu zawarawa wanda ƙaddarar mutuwar aure ta same su ko da ganganci ko da ganganci ko da tsautsayi. Sannan abu na biyu, saita mata tunaninta. Mafi yawan waɗanda aurensu yake mutuwa bayan ba a tausaya mata ba a yi wancan ba, tunaninta hargitsewa yake. Anty Lami, akwai wacce ta auren ya mutu, wai bai fi kwana 2 ba da gama zamanta na gida take min waya da Allah za a samar mata bazawarin da za ta yi aure nan da sati 1 ko 2.
Ta gama.
Saboda mijinta ta gama, wai mijin ya san ya ji haushi.
A'a, ikon Allah.
Ya gane ita ba kanwar lasa ba ce, ba kwantai za ta yi ba. To da wannan notion ɗin sai ta je ta zaɓi wani mijin.
Sosai sosai wanda za a je a dawo.
To dole sai an saita mata rayuwarta. Akwai yarinyar da dole sai kun zauna tukunna kun yi wani abu da tukunna za ku saita mata ma rayuwa, Anty Lami, ta gane yanzu. Ba gaggawa ba ne, ba yaƙi ba ne, amma wasu iyayen su da kansu wallahi yarinyar kan ta gama za su ba ta lokaci, in kin gama ki fitar da miji. Wallahi ba za mu yarda da wannan zaman ba. Sai ka ce wai an gaya masa ita daɗin zaman take.
Zama to.
Kai yanzu in kana da hankali uba, gidanta an ba ta ɗaki biyu, nan ka zo kun haɗa ta ɗaki ɗaya da ƙannenta, ya za ta ji daɗin nan a kan can?
Ɗaki ɗaya ina.
Gidanta ana ce mata anti, yanzu nan ta dawo yara tun suna faɗar sunanta, tun suna anti sun fara faɗar sunanta, ya za ta ji daɗi? Kullum kuma kuna hantararta, kuma wai kana ba ta target wai ta nemo miji. Yadda muka faɗa a shirinmu na 'yan mata je wai ta nemo miji. Ni ina ga tunanin uba ko uwa wai ki nemo mijin. A'a, ya suke so ta yi? Shi fa uban ne yake ganin wai in ya kawo hoton 'yarsa gurin masu haɗa aure ya wulaƙantar da kansa, amma ita kuma yana cewa ta je ta nemo mijin. To a ina? Saboda haka yana ɗaya daga abu na biyu da saita mata tunani. Shi yasa waccan da ta zo Anty Lami muka zauna da ita mun fi awa 2 muna hira. To matsalar na ce kada kuma ta ce ko ni ma san ta nake. To tunda tana neman miji, kin san wata ran counseling ɗin tsiyarsa kenan.
A'a, to ba shi kenan ba. Eh. Haka.
In ka cika bayani, ka cika tausasawa, sai a ga eh to ai kai ma ɗin ka yi.
Yauwa, sai a ga kai ka shiga bayi.
To na gaya mata ce wata yanzu tsaya ki kina aiki, ta ce tana aiki. Na ce to sanda kika yi aure kwana nawa kika sa aurenki ko shekara nawa kika ce in Allah ya yarda zai mutu? Ta ce ya za a sa lokaci? Na ce to wannan zaman ma haka ake.
Oh, to.
Na ce da kika je gidan aurenki a gaggauce kika shirya kayanki don ki yi ki fito ki dawo waje? Ta ce a'a. Ta ce na ce me kika shimfiɗa kika shirin zama har mutuwa? Na ce to wannan ma ki shimfiɗa rayuwarki, ki nutsar da zuciyarki. Na ce in ma mijin kike nema, sanda kika nutsu a zuciyarki kika dawo hayyacinki, jikinki sai ya fi kyau kuma sai kin fi iya zaɓar mijin. Na ce amma in kika gigita kanki, mutum ne ya zo yana jin ɗan banzan yunwa, ya zo ya restaurant, aka ce me za a baka?
Gaskiya.
Ya ce a bashi abinci. Aka ce wani iri? Ya ce shi kawai abinci yake so saboda bai da zaɓi. A ce ai da akwai abinci da yawa. Ya ce to a bani shinkafa.
Shi kenan.
Aka ce masa da miya ko jollof ko fried rice ko waye? Ya ce da miya.
Da nama ko ba nama?
Aka ce masa miyar ta menene, ta manja ko ta miya ko soup ko me? Ya ce a ban miyar a bashi farar shinkafa.
Kawai.
Aka ce masa to farar shinkafar da madara ko da wane ne? Ya ce a'a, a bashi zallar farar shinkafa.
Ai wannan sai ka ƙoshi ma.
Shi ne aka ce masa wai ita ma farar shinkafar ta waje ko ta kaza?
A.
Ya ce a batta a bashi shayi. Aka ce masa to shayin wanne, kofi ko kaza? Ya ce a bashi ganyen shayin kawai da ganyen shayi. Aka ce to da zuma ko da sukari? Ya ce a bar shayin a bashi ruwa.
Shi kenan. To ya ƙoshi.
Aka ce masa pure water ko distilled water ko bottle water? Ya ce a bashi bottle water. Aka ce to shi bottle water shi ma aka gaggaya masa kala kalansa.
Ikon Allah.
Ya ce to a bar shi duk a bashi kofin kawai. Aka ce mashi tambulan ko mai hannu? Ya ce shi ma kofin yana da kala kala kawai ya fita ya tafi wani gurin yasa.
Kawai.
To akwai yanayin da in ka firgita mutum yanayin mai yin wannan yake. So yake macen yarinyar za ta zama neman miji take at all costs. Saboda haka duk wanda ya
Yanzu 'yan matan da suke fitowa suna cewa miji zo, sai fa suke kaji sun ce kowaye ma. Wai kowaye ma ya zo.
Wannan kuma faɗa suka yi. Wallahi akwai masu na aikace Anty Lami wayanda ba za su iya faɗa ba.
Ni ma haka na ce.
Wallahi bazawara ce wacce in tana da 'yan kuɗin da za ta baka ka aure ta za ta baka. Kin fahimci? Ba wai don tana son mijin ba, ba don ta yarda da ɗabi'arsa ko mutuncinsa ba, ba don ta yarda da halayyarsa ko zai iya riƙe ta ba. Abin da take so ta bar gidansu. Saboda haka yana ɗaya daga abin da za mu taimaka yaranmu, ba wai shirin zama ba ne, amma dai mu saita musu tunaninsu ya zama sun samu required nutsuwa, sun samu nutsuwar da za su iya kyakkyawan tunani. Wallahi wata yarinya in ta samu nutsuwa, kana mata wancan counseling ɗin, kana saita mata rayuwa, kana nuna mata ta kai shekarun da dan ka ba da misalin rayuwarka da babarta ba komai ba ne. Akwai ɓangaren da za ka iya ɗauka na rayuwarka da babarta. Za ka gaya mata akwai sanda babarku wata guda ne ban bata ko kwabo ba. Ta yi min kaza na yi fushi, ya ce saboda shekaruna a sannan kaza ne. To wannan mijin da kika aura shekararsa nawa? Sai in kika yi haƙuri zai zo yadda kike gani na ɗin nan.
Gani na sosai kuwa.
In tsautsayi ya sa ka saki mace, ka gaya mata ka ce wannan duk kurakuran na yi. Lokaci ya kawo na ba za ka ji kunyar buga mata misali da rayuwarka ba. Haka ke ma uwa, ba tona miki asiri nake ba, akwai uwar da ake sa a social media ɗin nan da yarinyar ta matsa sai ta kashe aure a kanka, ta ce ke bari in gaya miki dai. Ku uku kaɗai na haifa a rayuwarku. To babanku ya yi min kaza, ya yi min kaza, ya yi kaza, duk ukun da ta faɗa ya ninka laifin da ake mata. Ta ce na zauna saboda in na fita za ku tagayyara. Ta ce yanzu gashi ya zama waliyi. Duk abubuwan nan da yake ya daina.
Babu. Haka ne.
Yanzu kina kallo zagi na danginsa suke wai ni nake juya shi.
Eh.
Ta ce baban ne ya kaza, ta ce ban gaya miki don ki raina shi ba.
Lokaci ne kuma. Mm.
Lokaci ne yanzu yanayi. So da haka lokacin da ka bata wancan hoton to sai ka sa ta saita ta rayuwar. In makaranta ce kuke da amintacciyar makarantar da za ka sa ta ta islamiyya ko me sata, ka zama kai ne abokinta na ƙud da ƙud. Idan wani ɗan kasuwanci ne wanda za ta yi a gida kuna yi a unguwarku, kai da kanka nemo mata.
Ko ba za a ci riba ba, dinga ba wanda suke kasuwancin kuɗi kana cewa a dinga bata a zuwan tana cin riba. Tunaninta zai canja, ƙwaƙwalwarta za ta saitu. Amma idan bai yi haka ba, hankalinta zai hargitse, ƙwaƙwalwarta ta tafarfasa. Bayan kuma Anty Lami tun a farkon shiri ta ce ibtila'i ne ya same ta. To shi kuwa mai ibtila'i lallai ma'abocin ibtila'i ma'abocin tausayi ne da jin ƙai. Allah ya datar da mu.
To, amin. Masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe kwaji mu ɗauke da wani shirin in Allah ya yarda. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sai Ibrahim Hassan Ɗanbatta wanda shi ya tace shirin ya zo gare ku, ni Lami Mai Murtala nake mana fatan alkhairi. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.